وإذا ناديتم إلى الصلاة اتخذوها هزوا ولعبا ذلك بأنهم قوم لا يعقلون.
Na'am.
Allah ya ce wa iza, kuma idan nadaitum, ku kuka kira junanku, ila salati, zuwa ga sallah. Kaga waye ya kira? Masu imani.
Na'am.
Suka kirawa masu imani.
Na'am.
Kenan ba sallah aka kira ba.
Na'am.
Mutane ke kiran mutane, musulmi ke kiran musulmai. In kuka kira junanku ila salati, zuwa ga sallah, wane ya ku taho lokacin sallah bai yi, a tsaye da karatun nan da Allah, ku tashi mu je mu sallah. Kaga wani ya kira mu, ya ja hankalinmu zuwa ga mai sallah. To yayin da duk kuka yi haka, su munafukai ittakhazuha, sai su riƙe ta ita sallar, huzuwan wa la'iba, a matsayin izgili da kuma wasa. Zalika bi annahum qaumun la ya'qilun. Allah ce wannan saboda su din sun kasance mutane wanda ba su da hankali. Kaga wannan ayar ma ba sallah ake kira ba. Wa ake kira? Masu imani. Yau masu kira nan da ca suke in suka hau loudspeaker, Malam Hallaru, Malam Abubakar, Malam Abdulkarimu, kai Alhaji Mustapha, kana jin mu? Ku taho, lokacin sallah yayi. Da ba ma ce ila. Kaga mutane aka kira su zo su yi sallah. Wa iza nadaitum ila salati, a kira mutane su zo su yi sallah. Amma abin ciwo sai a ce wai sallah za a kira. Wani eh tashi ka kira mana sallah. Wa zai kirawo sallah? Amma ya tashi ce Allahu, an ce ka kira sallah ka kwala ma Allah kira. Na kasa yin yadda da wannan. Shi ne muke ƙara jan hankalin mutane, ku duba abin a nitse. Kai umarnin da aka baka muna ji, ci aka yi Malam Mudassir kira sallah.
Ka san abin da wancan ke son ya gai?
Eh.
Wata ka kiran sallah gare su ibada ce mai zaman kanta.
Haka. Eh, ibada ce tsayayya. To amma ka ji asalin ta mawarki ne wani. Har ka ji da gangama da tuta da wuta da mene.
Na'am, sai tambaya ta gaba.
Yawwa malam.
Kamar misali, musulmi idan ya mutu da wanda ba musulmi ba idan sun ka mutu, a ce misali ga wannan musulmi na, wannan kafiri na, sai sun ka mutu. To daga cikinsu ya halitta a yi ma wani addu'a bayan ya mutu ko kuma bai halitta ba?
Addu'ar kamar wace iri?
Kamar bayan ya mutu.
Eh, wace iri? Addu'a kala kala ce.
Misali ka roƙa mishi Allah ya shi mishi rahama ko kuma kamar haka dai misali.
To ai idan mutum ya mutu, in dai roƙa mishi Allah ya mishi rahama ne.
Na'am.
Da gaba ɗaya sai mu daina sallah da azumi da zakka, kawai mu yi wa mutane training, mu koya musu yadda ake addu'a an mutu. Da gaba ɗaya duniya ta koma ba abin da ta iya sai yin addu'a in mutum ya mutu. Kana ji?
Na'am.
Magana ta gaskiya, idan mutum ya mutu, da musulmin da wanda ba musulmin ba, to duka su biyun ai kai kama ƙari. Ka ce wannan musulmi ne, wannan ba musulmi ba ko? To a lokacin da suka mutu, in an binne su, in ka rantse ba kai laifi ba. In ka ce musulmin nan ɗan aljanna ne, in ka rantse ka ce wancan da ba musulmin ba ɗan wuta ne, ba kai laifi ba. Musulmi in ya mutu wajibi ne shiga aljanna. Wanda ba musulmi ba in ya mutu jazaman ne ya shiga wuta. Duk musulmi ɗan aljanna ne. Duk wanda ba musulmi ba kuma ɗan wuta ne. Zance ke. Ba wata addu'a da za ta kai musulmi aljanna. Ta yi kaɗan ita addu'a.
In ya mutu.
In dai ya mutu musulmi, to ko kai addu'a ko kai addu'a, kawai wannan ce za mu je mu binne ɗan aljannan nan. Wallahi ba. Illa wa antum muslimin. Musulmi ba.
To ayya ko shi ta ɓangare wannan da shi ke daidai ko haka nan kamar yadda ake cewa mutum musulmi.
Malam, da musulmi ya mutu kawai ce ne a muna masa murna, wane ya tafi aljanna. Aljanna kawai. Da wanda ba musulmi ya mutu sai ka ce to a sha. Sai ku fara jaje ce to wani kuma shi kenan. Wani ya yi ganganci an tafi ba a daidai ba. Ya tafi a karkace.
Da wa'annan yake wa so yake wa'annan ayo belin.
Yawwa, to ka ji wanda nika tunani.
Koko.
Eh, haka ne.
Yauwa.
Akwai tambaya ta gaba.
Akwai tambaya ta gaba.
To ita.
Ina son kuma ƙarin bayani akan wata aya ita wadda ta ce, wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri innahum kafaru billahi wa matu wa hum Masha Allah.
Wa rasuli. Ai ka ƙara tabbatar da ita zan kawo dama.
Masha Allah.
Ita wato da an kawo ta an ƙare wannan zancen.
An ƙare.
Me ma wala tusalli?
Na'am. Ina saurari mallam.
Fasar iya nan wala tusalli.
Mallam an
Iya ganewar ka nake so. Kar ka damu. Wala tusalli.
Na'am, kar ku yi sallah. Na'am.
Ala ahadin.
Akan ɗaya.
Mata.
Da ya mutu.
Shikenan.
Na'am, ƙarsa.
Dama mun ce da musulmin da wanda ba musulmin ba, ba wata addu'a da za ka yi ta amfane shi in ya mutu.
Gaban.
To sai ga aya ma Allah ce kar a yi ma wanda ya mutu sallah.
Gaban wannan aya, gaban, mun ƙarsa gaba.
Wala tusalli ala ahadin minhum mata abada.
Na'am.
Kada kai sallah, kada kai addu'a ga wani ɗaya cikin su da ya mutu har abada. Wala taqum ala qabrihi, kar ka tsaya akan kabarinsa.
Na'am.
Innahum, lalle su, kafaru billahi wa rasulihi, sun kafircewa Allah da manzansa. Wa matu, sun mutu, wa hum, alhalin su din fasiquna, suna fasikai.
Na'am. Ina fahimci. Ko ina fahimci.
Ka fahimta.
Kamar kenan wannan, kamar abin da yasa ba za a musu addu'a ba, wannan kafirci da aka gare su, ko kuma menene?
Abin da yasa ba za a yi musu addu'a ba, sun mutu. Mutuwar ce ta sa ba za a yi musu addu'a ba.
Wa'ancan 'yan kirki ina addu'a su take?
Su 'yan kirkin, in ba su waɗanda suke mutanen kirkin musulmin, an ce a yi musu addu'a in sun mutu?
Kamar an ce innahum kafaru billahi.
A, ni ce musulmi ba. In ya mutu an ce a mishi addu'a?
Abin da ban fahimta ba. Kamar wannan kalma da an kawo, innahum kafaru billahi.
Ba ce aka yi li'annahum kafaru billahi. Ba ce aka yi an hana muku ku yi musu sallah ba saboda sun mutu suna kafiri.
Yawwa.
Ba ce aka yi wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabrihi li'annahum kafaru billahi ba. Li'annahum kafaru, saboda sun kafirta, ba dan sun kafirta ba ne.
Ba wannan.
Kenan wato kar ka tausaya musu saboda sun mutu suna kahirai, ka ce bari kai musu addu'a ka tausaya musu. Ya ma hana ka.
Innahum kafaru billahi, sun kafirce wa Allah.
Su ko musulmin sun riga sun cika dama abin da Allah umarce su.
To idan ya kasance ba su kafirce ma Allah, kenan kana yi.
Wa ma kana lin nabi an
A in ba su kafirce ma Allah suna buƙatar addu'a ka. Dama sun yi aikin da za su aljanna ko?
Wannan an hana su. Wannan an hana a musu addu'a saboda sun kafirce ma Allah. To kenan wanda ba su kafirce ma Allah, kenan su ba za a hana
Ba fa ca aka yi saboda sun kafirce wa Allah ba, kai ka faɗa. Aya ba ca ta yi li'annahum kafaru billahi ba.
Na'am, haka.
Ka kula da in ka ce saboda sun kafirce wa Allah ne, ka gyara bakin. Ka mai da bakin ya koma li'annahum kafaru billahi.
Na'am.
Shi ko ba haka ba ne, ba dan sun kafirce ba ne.
Na'am.
Bari in taimake ka.
Masha Allah.
A cikin Wan Najmi.
Na'am.
Aya 36, am lam yunabba bima.
أم لم ينبأ بما في صحف موسى.
In ka ji ana wannan jayayyar ko neman tambayar, sai ce, ah, yanzu me yin wannan tambayar ake gayawa? Shin ba a bashi labarin abin da ke littafin Musa ba ne?
وإبراهيم الذي وفى.
Ba a bashi labarin abin da ke cikin littafin Annabi Ibrahim wanda ya cika masa shi ba?
Na'am.
ألا تزر وازرة وزر أخرى.
Kenan da yake ta yin wannan tambayar, ba a gaya masa ba ne cewa Allah taziru waziratun wizra ukra, wata mai ɗaukar nauyi ba ta iya ɗauke nauyin wata? Sannan
وأن ليس للإنسان إلا ما سعى.
Mutum mai mantuwa lalle bai da komi illa ma sa'a kadai, sai iya aiki da ya aika. A cikin sura ta 42, Suratul Shura kenan, aya ta 13, sai Allah ce shara'a lakum min ad-dini.
Na'am. Na'am.
شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه.
Kabura.
كبر على المشركين ما تدعوهم إليه. الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب.
Shara'a lakum, ya shari'anta muku, ya tsara muku, min addini, daga addini, ma wasa bihi Nuhan.
Ai ba a fara da Adamu ba.
Na'am.
Saboda ba annabi ba ne.
Masha Allah.
Ba manzo ba ne. Malam Musa ya ce to ka tambaya menene?
Na tambaya.
Ka tambaya. Shi mutum ne, shi ne baban gaba ɗaya mutane.
Masha Allah.
A annabawa shi ne mutum na farko da aka halitta. Ce ma wasa bihi Nuha, abin da aka yi wasiya da shi ga annabi Nuhu, wa ma wasaina bihi Ibrahim, da abin da muka yi wasiya da shi ga annabi Ibrahim, wa Musa da annabi Musa, wa Isa da annabi Isa, wanda zai auhana ilaika, da kuma abin da muka yi maka wahayi kai annabi.
Na'am.
Cewa mai an aqimu dina, ku tsaye da addini, wala tatafarraqu fi, kada ku rarraba a ciki. Saboda kabura yayi girma alal mushriki ne ga mushrikai masu haɗa Allah da wani, ma tad'uhum ilai, abin da kuke kiransu zuwa gare shi, cewa a kaɗaita Allah, a bauta wa Allah shi kaɗai ba tare da kishiya ba, abin ya musu girma. Allahu shi Allah ya ji tabi ilaihi man yasha, yana zaɓar wanda ya so zuwa gare shi, wa yahdi ilaihi man yunib, yana shiryar da wanda yake mai da al'amari zuwa gare shi. Gaje da abin.
Na'am.
Na'am.
Sai tambaya ta gaba.
To bismillah.
Na karanta wata aya, sai dai ita ma ina neman ƙarin bayani akan ta.
To Allah ya tsare mu.
Inda Allah ke cewa fa bi zulmin min allazina hadu haramna alayhi kulli zi zufr. Ina sa a karanta sai a bayani saboda ba zai iya karanta duka aya ba.
To mu je malam. Bi zulmin min allazina hadu.
Na'am.
فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل
Ya haka take. Wa bi saddihim an sabilillahi kasira.
نعم. وبصدهم عن سبيل الله كثيرا.
Allah ya ce fa bi zulmin.
Gaskiya ne.
To saboda haka.
Haramna kulli zi zufur.
Yawwa.
Ba wannan bace To.
Eh, ba wannan ba.
Haramna alaihim shuhum.
Fa bi zulmin, Allah ya ce to saboda zulmin, saboda wato zalunci, min allazina, daga waɗanda hadu suka yi Yahudawa. Wato aka ce hadu su ne waɗanda suka ce su sun shiri. Fa bi zulmin, saboda dalilin zalunci, min allazina hadu, daga waɗanda suka ce sun shiru, Yahudawa kenan. Akwai zalunci da suka yi, su suka cuci kansu. Sai Allah ce a dalilin wannan haramna alaihim tayyibatin.
Na'am.
Iko Allah. Kaga ga amsar tambayar a cikin tambayar. Haramna alaihim, sai muka haramta musu ɗayyibatin, abubuwa masu daɗi, waɗanda wannan abubuwan fa uhillat lahum, an halatta musu su da. Mu kuma ba a haramta mana ba ko? An halatta musu su. To kuma saboda me? Wa bisaddihim an sabilillahi kathira. Allah ya ce kuma saboda saddihim, kange wasu, an sabilillahi, ga barin hanyar Allah, kasira, wato kangewa wacce take mai yawa. Ka gane?
Na'am.
To in dai ba bi zulmin ce, ciwon ka shine wato in har shari'ar iri ɗaya ce ta mutanen da har zuwa yau, yaya su gashi an haramta musu wani abu, ko ba ka ba?
Na'am.
Ko?
Haka ne.
To ai ga amsar nan a jikinta. Me yasa aka haramta musu? Fa bi zulmin min allazina hadu. Wani zalunci suka yi. Idan mu ma da mun yi irin wannan zaluncin da an haramta mana.
Na'am.
Su ma da ba su yi ba da ba haramta musu.
Tambaya ta gaba akan wannan wurin da.
To bismillah.
Mutum shi a shi tambaya akan wannan abin ya san ko menene saboda shi ma ya kiyaye kai ya shiga ciki ko dai.
Me?
Wannan da sun kai.
Kai da inda sun kai wannan.
Me?
Kuma shi zaluncin da sun kai, mutum shi a shi nemi sani akan shi saboda shi gudane shi ko kuma dai ya nan.
To ai abin da aka halatta musu ma ba a gaya maka me ba.
Na'am.
Shi kansa ba a gaya maka me shi ba.
Idan dai yanzu misali.
Ɗaya mana.
Na'am.
Wato ka gane ko?
Na'am.
Ɗabi'ar su ce an ya faɗa, zalika jazainahum bi baghayhim. Yahudawa ne. An yi lokacin da aka halatta musu abubuwa masu daɗi, amma sai aka ce an haramta musu dukkan dabbar da take da akaifa, dabba mai farce, dabba mai dagi, mai fiƙa, carnivorous animals, dabbobi masu cin nama, aka haramta musu. Sai aka bar musu dai ɗan wani abu da yake gauraya da ƙashi na ɓargo da fata, abin da yake ɗauke a baya.
Da kayan ciki, amma an haramta musu ci. Shi ma zalika jazainahum bi baghihim. Labari aka baka an yi a da. Kai yanzu da Allah ya tashi, ya riga ya saukar da littafin gaba ɗayansa, sai ce maka duk abin da ka sani halaliya ne ya ba maka shi halal, illa ma yutla alaikum, sai ce sai iya abin da aka yi muku tilawa. Hurrimat alaikumul maitatu, an hana ka cin mushi na komi, da mushen kifi, da mushen fara, da mushen komai ma. In dai mai rai ne zan bai da rai yanzu, ba za ka ci ba sai in an yanka shi da sunan Allah. Ka ji wannan?
Na'am.
Waddamu, jini haramun ne, jini mai kwarara, daman masfuha. Naman alade haramun ne, Allah ya hana. Duk abin da aka yi shi ba bisa tsarin Allah ba haramun ne, Allah ya hana. In ka ware waɗannan, komai halaliya ne.
Matuƙar an yanka da sunan Allah.
Ƙwarai kuwa. Har jaki.
Ko da mutum na kenan ma aka yanka.
Malami, ko da mutum na.
Shi ai mutum Allah ya hana gaba ɗaya kashe shi ma. Ka raba shi da ransa ma haramun ne. Wala taqtulun nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq. Wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Sannan ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi. Yes.
Na shi dai.
Sai me?
Ba mutum ba, ko dabba ba ta cin ƴar uwarta.
To.
Sai tambaya ta gaba.
Wata ta sai wata.
Sai wace?
Tambaya ta gaba.
Mala'iku, kamar yadda muke cewa.
Ku suwa?
Mu mutane.
Ha?
Mu mutane.
To ni ba mutum ba ne?
Mutane ne.
Eh?
Wai ina so a gane na. Kamar ina so a gane tambaya ta shine.
Da kace yadda ku kuke cewa, ina son in gane ku suwa.
Mu mutane.
Ka san
Ai ba mutane ne su yi zancen mala'iku ba. Ba mutane kawai ba ne. Sai ka ce misali mu mutane ɓangaren Mabiya Qur'ani, ko mu mutane ɓangaren masu bin hadisi iri kaza, ko mu mutane ɓangaren 'yan kaza.
kaza.
Na'am.
Dan gane mala'ikun waɗanne. Dan kana faɗa ɓangaren ku, wataƙila zan iya gane irin mala'ikun ku.
To yanzu ina neman ƙarin bayani akan menene mala'iku.
Ka waski.
Masha Allah.
Kamar yadda kuke faɗi, ku suwa?
Na'am.
Ku masu hadisi.
Nace ina neman ƙarin bayani. Ba su ji ba. Nace ina neman ƙarin bayani.
Cewa ba ka ce ba. Cewa ka yi mala'iku kamar yadda mu muke faɗa. To so nake in san yadda ku kuke faɗa. Wataƙila yadda ku kuke faɗa in daidai ne kawai, ba sai mun wahala ba.
Na gane, na gano na kuskure cikin tambaya ta. Shine sai na so yanzu in gyara.
To gyara.
Shine nace menene ma'anar mala'iku?
Mala'iku waɗanda Allah ya mallaka.
Na'am. Duk abin da Allah ya mallaka ya zama mala'ika.
Haka.
Masha Allah.
Ta amsa mana.
To ina son kuma ƙarin bayani akan wata aya wanda Allah yake cewa, "Alhamdulillahi allazi ja'ilal mala'ikati rusula."
Suratu Fadiri.
Masha Allah.
Sura ta 35. Karanta mana ayar farko. Alhamdulillah.
الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير.
To me ciwo a nan gurin? Akwai ciwo a wannan ayar?
Ina neman ƙarin bayani akan wannan aya.
Kamar a fassara ma ita.
Ina bayani.
A fassara kawai?
Fassara ma ita kawai, ba ma'anonin ta da yake so ka gane ba.
Alhamdu, godiya, lillahi, ta tabbata ga Allah.
Na'am.
Fatiris samawati, maƙagin sammai, wal ardi, da ƙasa. Ja'ilil mala'ikati, wanda ya sanya waɗanda ya mallaka, rusulan, matsayin ma'aika. Uli ajnihatin, waɗanda suke da fuka-fukai, masana, biyu-biyu, wa sulasa, da uku-uku, wa ruba'a, da hurhuɗu. Yazidu, Allah yana ƙarawa, fil khalqi, a cikin halitta, ma yasha'u, abin da ya so. Inna Allah, saboda lalle Allah, ala kulli shay'in qadirun, mai cikakken iko ne akan komai.
Masha Allah.
Da me?
To ni ban gamsu ba.
Gaskiya dan dai ba tambaya haka take ba.
To ni ban gamsu ba. Ka gamsu eh.
Na'am.
Waɗanne mala'iku ne waɗanda suke da fuka-fukai biyu biyu, uku uku, huɗu huɗu?
Gaskiya ban san su.
Ka ce ka gamsu amma?
Ina da ka fara na gamsu.
Ya dangana.
Eh.
To su waye waɗannan mala'iku?
To ina neman ƙarin bayani akan kan ya gurin.
To Ai manzanni aka ce musu.
Masu biyu, masu uku.
Shi ne na yi ina gamsu akan.
Dama mala'iku ai ce aka yi waɗanda Allah ya mallaka. Su ne su Annabi Musa, su Haruna, su Annabi Muhammadu.
Na'am.
Su ne.
Suna da fuka-fukai.
Eh, su ne masu fuka-fukai. Kai ma kana da fuka-fukin ai. Ko har Allah ma a cikin karkai dariya.
Na'am.
A cikin
Sai ka ba shi Ka ba shi.
Ya karanto aya.
A cikin izin asali, izu na 32, suratul Isra'i, sura 17, aya ta 23 da ta 24, ya ce wa qada rabbuka.
Na'am.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه.
Allah mai renanka ya yanke hukunci kar ka bauta kowa sai shi.
وبالوالدين إحسانا.
Iyaye guda biyu kuma a kyautata musu.
إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما.
Idan ɗaya daga cikinsu ko duka su biyun suka cimma girma tare da kai,
فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما.
Kada ka ce da su uffan kuma kar ka daka musu tsawa.
وقل لهما قولا كريما.
Ka faɗa musu magana magana ta karamci, ta girma.
واخفض لهما جناح الذل من الرحمة.
Kai da kai ake.
Na'am.
Ya suna malam?
Abdullahi.
Malam Abdullahi. Wa khafid lahuma, ka sassauta musu su mahaifanka guda biyu, ka sassauta musu janaha, fuka-fukinka, a zulli na kaskanci. Ashe kai ma kana da fuka-fuki. Ce eh kawai.
Ga mai zankaye. Abin da ya ce.
Da wani kawo ɗaya kamar na Annabi Musa. Annabi Musa Allah ya ce da shi wadmum yadaka.
واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء.
Allah ya ce da Annabi Musa ka sanya hannunka ila janahika, a cikin fuka-fukinka. Jana Musa yana da fuka-fuki. To sai me kuma?
Wala ina da tambaya.
To Allah ya sa mun sani. Waye yake magana?
Ni na.
Wannan na. Wani na. Wana na.
Wani na. Ko wana.
Wai ma'ana da tambayar daga na. ‘Ya'yan Izala suna sallah da sun sallame babu addu'a, sallar su ta yi ko ba ta yi ba?
Ya suna malam?
A?
Ya suna malam, sunanka?
Abdulmalik.
Abdulmalik. Ya suna mai daɗi. Kace menene?
‘Ya'yan Izala suna sallah da an ƙara sallah da sun ce assalamu alaikum babu addu'a.
Sai su tashi.
Awo.
Shi ne kace sallar su ta yi ko ba ta yi ba?
Awo.
Wallahi ba ta yi ba. Gaba ɗaya sallar da suka yi ma ba ta yi ba duka duka. Saboda yadda ma suka yi sallar gaba ɗaya ba yadda Allah ya ce a yi musu. Da haka ba ta yi ba. Amma ba ta yi ba ne fa ba wai don ba su yi addu'a ba. Su ma wanda suke addu'a ba ta yi ba. Sai an yi sallah yadda Allah ya ce sannan ta karɓi. Sai wa kuma?
Tambaya. Malam Abdullahi, ka tsaya tambaya.
Aha, to, Malam Ibrahim.
Ibrahim zai tambaya.
Malami.
Ni tambaya ta akan kalma wadda ake kira a ce Allahu Akbar.
Na?
Allahu Akbar.
Yawwa.
Shine nake son a buɗe mana abun.
Kamar ya?
Amma a dai
kalmar akwai kalmar Allah ko babu?
Akwai ta ko babu?
Kamar akwai ta ko ya dace a aure ta ko bai dace ba?
Yana daidai Saboda muna da
Me?
Shakku a kai.
Akan Allahu akbaru kawai? To ai ita shi lafazin Allahu din ma'anarsa dai Allah, mun san wannan sunan Allah ne ko?
Eh.
To amma in ka ce akbaru a Qur'ani, ismu tafadilin ne, ma'ana suna ne mai nuna abin da ya kamar superlative, superlative.
Superlative.
Yawwa. Kabiru babba, akbar wanda ya fi girma, saghiru ƙarami, asghar wanda ya fi kankanta. To akbaru, akbaru, akbaru a Qur'ani wajen ayoyi 23 ne suka zo da akbaru, amma daga babu ta Allahu akbaru. Alal misali ta farko, in ka duba a Bakara aya 217, faɗin Allah ta'ala yas'alunaka an shahril
يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر وإخراج أهله منه أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل.
Gaba dai. Ya isa. Kaji Allah yake cewa yas'alunaka, suna tambayar ka, an shahril harami, dangane da wata mai alfarma wanda qitalun fihi aka yaki a cikinsa. Sai Allah ce kul, ka ce qitalun fihi, yaki a cikin wata mai alfarma, kabiru, laifi ne babba, kabirun. Amma da ya zama kabirun, wa saddun an sabilillah, kange mutane gabanin hanyar Allah, wa kufurin bihi, da kafirce masa. Sai Allah ya ce wal masjidil haram, da masallaci mai alfarma, wa ikhraju ahlihi, da fitar da mutanen cikinsa, minhu, daga ciki. Sai ya ce akbaru. Kaji akbaru ta farko, akbaru ya fi komai girma inda Allah, a gurin Allah. Ikhraju ahlihi minhu akbaru, kaga ba Allahu akbaru aka ce ba. Sannan nabi ya ce wal fitnatu akbaru min al qatl, fitina akbaru ta fi girma min al qatl, akan kisa. Sannan in ka tsallaka a 119, yas'alunaka anil khamri.
يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
قل العفو. Yas'alunaka, suna tambayar ka, anil khamri, dangane da giya, wal maisir, da caca, ita ce modi. Qul, ka ce, fihi ma, dangane da giya da caca, ismun kabiru, dangane, fihi ma ba a cikinsu ba, fihi ma dangane da su su biyun. Ko yukallimun nasa fil mahadi, yana magana da mutane fil mahadi, dangane da zanin goyo. Saboda haka ka ce fihi ma, dangane da su, ismun kabiru, akwai laifi babba, wa manafi'u linnasi, akwai amfani ga mutane. Amma sai Allah ce wa ismuhuma akbaru, sai dai zunubin nasu akbaru, shi yafi girma, min nafihima, daga amfanin nasu. Sannan again in ka tsallaka Ali Imrana, ita kuma aya ta 18, ya 118, ya ayyuha
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون.
Kumsa ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda suka yi imani, la tattakizu bitanata, kada ku riƙe abokan sirri wanda za su san cikin ku, min dunikum, daga wasu waɗanda ba ku ba. Me yasa? Sai Allah ya ce ai la ya alu to salam yawa la ya Mala Abdul Malik, an gaishe ka. La ya alunakum khabala, yace ba su takaita muku barna.
Waddu ma anittum, suna burin abin da zai wahalar da ku. Qad badatil baghda'u, kiyayya ta bayyana, min afwahihim, daga bakunansu. Sai Allah ce amma fa ma tukhfi suduruhum akbaru, abinda zukatansu suke koyewa akbaru ya fi girma. Kaga akbaru ce, amma ba Allahu akbar ba. Malam Ibrahim, again sai mu je suratul Nisa'i, ita kuma sura ta 4 aya 153, Allah ya ce:
يسألك أهل الكتاب أن تنزل عليهم كتابا من السماء فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة.
Ƙwarai kuwa. Subhanallah.
فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات. من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سلطانا مبينا.
Yas'aluka, Allah ya ce suna tambayar ka ahlul kitabi, waɗanda aka ba littafi, an cewa tunazzila alaihim, a saukar musu da kitaban minas samai, wani littafi daga sama. Sai Allah ce faqad haqiqa sa'alu Musa, ai sun tambayi annabi Musa akbaru min zalika. Ita ma ba Allahu akbar bace. Sai izin la tajidanna, izu na 48, ita kuma suratul An'ami aya 19, sura ta 6, yace qul ayyu shay'in.
قل أي شيء أكبر شهادة قل الله شهيد بيني وبينكم.
Yace qul, annabi ka ce, ayyu shay'in, wani abu ne akbaru yafi komai girma? Akbaru, wani abu ne yafi komai girma, shahadatan, a matsayin shaida. Shi ma nan ba ce Allahu akbaru ba, amma da za a bada ansa da yace qulillahu, ma'ana qul Allahu akbaru shahadatan. An gane? Ya zama Allah shine akbaru shahada. Sai annabi Ibrahim ta bakinsa a suratul An'amin dai, sura 6 aya 78, falamma
فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر.
Shikenan. Falamma, lokacin da annabi Ibrahim ra'a shamsa, ya ga rana, bazigatan, ta cika da haske, kala ya ce haza rabbi, wannan shine mai renona, haza akbar, ko tadawar kabar, wannan shine mafi girma. Kaga nan rana ce ta zama akbar. Sannan a suratul Tauba aya 3, wa azanun
وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله.
Wa azanun, da shela ko sanarwa ko yekuwa, min Allah, daga Allah, wa rasuli, da manzansa, yawmal hajjil akbar, ila nasi, zuwa ga mutane, yawmal hajjil akbar, ranar taron nan na bakunta, al-akbar, wanda yake mafi girma. Sai ƙarshen izun laƙad wasanna, izu na 21 cikin suratu Tauba aya 72. Anan kuma Allah ta'ala a cikin izin inna masabilu no izu na 40, sai Allah yake cewa wa'adallahu.
وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات عدن ورضوان من الله أكبر ذلك هو الفوز العظيم.
Yawwa. Wa'adallahu almu'minin, Allah ya yi alkawari ga mu'minai maza, wal mu'minati, da mata, cewa mai jannati, suna da aljanna wanda tajri min tahtiha al-anhar, ƙoramu na ruwa na gudu ƙarƙashin su, khalidin da fiha, suna madawama a ciki, wa masakin, akwai guraren zama wanda ɗayyibatan, masu daɗi, fi jannati adin, a cikin aljanna ta zama. Sai Allah ce duk da haka waridwan, da yarda, a ce Allah ya yarda, waridwanun min Allah, yarda daga Allah, akbaru, ta fi komai girma. Allah ya ce ya yarda da kai, ta fi aljannan ma girma. Yardar Allah, wa ridwanun min Allahi akbar.
To wani na ƙoƙarin sai ya samo mana Allahu akbar, sai ce gata, ya ce wa ridwanun min, kuma ka ce minallahi akbar, sai ce wa ridwanun min Allahi akbar. Na ce ni Allahu akbar nake so, in Allahi akbar ne ga ta can, utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis sala inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wa la zikru Allahi akbar wala ya'lamu ma tasna'un. Ko ba ga mun san Allahi akbar, mu Allahu akbar muke ne. Ko kai in kana sallar Allahi akbar kake cewa, ai mubtada ne da kabar, Allahu akbar muke ne. Sannan ma ridwanun min Allahi akbar, Allah ce yadda daga Allah ita ce mafi girma. Sai suratu Yunus, sura 10, ita kuma aya 61, da ya ce wa ma takunu fi sha'ani.
وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه.
Na'am.
وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين.
Wala asghara min dalika, ko ƙasa da haka, wala akbara, ko sama da haka, abin da ya fi hakan, illa fi kitabin mubin, face yana cikin littafi wanda yake bayyananne. A suratul Nahl kuma aya 41, wallazina hajaru fillahi.
والذين هاجروا في الله من بعد ما ظلموا لنبوئنهم في الدنيا حسنة ولأجر الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون.
Shikenan. Wala ajarul akhirati, kaga ajaru ne ana lalle lada na lahira, inji Allah na ma sai ce akbaru, shine mafi girma. Sai suratul Isra'i aya 21, unzur kaifa, unzur kaifa, ko kana daga baya, kullan numiddu haula'i wa haula'i.
كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا. انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا.
Wala lalle lalle al'akiratu lahira akbaru, walal akiratu lalle lahira akbaru, ita tafi girma darajatin a daraja, wa akbaru tafdila, kuma ita tafi girma gurin fifiko. Sannan la yahzunu.
الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون.
Aya ta 103 a suratul Anbiya, sura ta 21, wato la yahzunuhumul faza'u al-akbar, firgicin nan mafi girma ba zai tada musu hankali ba. Sannan sai waccan utul ma uhiya ilaika min alkitabi wa aqimis salata inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi, shi ma ya ce akbar. Sannan wala nuziqannahum.
ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون.
Dunal azabil akbar, suratul Sajda, sura 32 aya ta 21. Sannan ka je suratul Saba'i kuma aya ta 3, ita kuma ya ce wa qala allazina.
وقال الذين كفروا لا تأتينا الساعة قل بلى وربي لتأتينكم عالم الغيب لا يعزب عنه مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين.
Sa'annan sai suratul Zumar, sura ta 39 aya 26, fa azaqahumullahu.
فأذاقهم الله الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون.
Wal azabul akirati, ita ma sai ce akbaru. Sannan a suratu Ghafir, suratul Mu'min kenan, sura 40, Daidai aya ta 10 ya ce innal ladzina kafaru.
إن الذين كفروا ينادون لمقت الله أكبر من مقتكم أنفسكم إذ تدعون إلى الإيمان فتكفرون.
Kaga shi ma innal ladzina, lalle waɗanda kafaru suka kafirta, yunadawna, ana ta kiran su lamaqatu, sai ka tsaya nan, sai ka ce Allahi akbar. Shi ko abin lamaqatullahi akbar ne. An gane wannan ko? A Gafir ɗin da aya 57, la khalqus samawati.
لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Bayan wannan sai Zukruf sura ta 43 aya 48, ita kuma ta ce wa ma nuri.
وما نريهم من آية إلا هي أكبر من أختها وأخذناهم بالعذاب لعلهم يرجعون.
Sai kuma Nun wal qalami.
نون.
Aya ta 33 da ya ce kazalikal azab.
كذلك العذاب ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون.
Gaba ɗaya sai suka ƙare a cikin Halataka Hadisul Gashiya sura 88 aya ta 24 da ya ce
فيعذبه الله العذاب الأكبر.
Malam Ibrahim, kaji duk akabarun ma sun ƙare kaf na cikin Qur'anin, akabaru akabaru, ba mu samu Allahu akbar, amma dai mun samu wala zikirullahi.
Ba daidai ba ne a gai
Da maka babu inda Allah ya faɗi haka.
Sai tambaya guda.
Ta.
Muna da ciwo kuma guda akan da ya ce a tsaye da sallah gefen ini biyu. Kuma mi sai har yanzu ya ce wa zulfan minan layli. To, akwai wasu malumma da suka gwada muna zulfan minan laili na yana jaddada wa'annan lokaci na gefen ini. Ba wani lokaci ne ba aka kawo kuma na sallah. Har yanzu mi precision ta bisa ga wannan gefen Shi ne muka sa a warware mana karatu.
Tabbatarwa. Da ƙarashin ita wancan aya ɗin ta liduluki shamsi, a yi su duka gaba ɗaya.
To mu fara da ta Isra'i aya 78, aqimis salata.
أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا.
Aqimis salata, ka tsaye da sallah, li duluki shamsi, domin karkatar rana, ila zuwa ga sakin laili, dishi dishi na dare, ga sakin laili. Na rana in ta zo tsakiya da ta karkata ta yi wajen dare, ta yi baya, ku tsaye da sallah. Wannan lokacin sallah ɗaya ne tak. Wa ƙur'an alfajiri, wannan kuma karatun alfijir, inna ƙur'an alfajiri kana mashahuda. To mun samu lokacin sallah ɗaya ana. Waccan kuma ta suratu Hudin izin wa ila Madaina ta ce wa aqimis
وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين.
Wa aqimis salata, kuma ka tsayar da sallah. Wa ra fai arfu gefe guda ɗaya, tarafai gefe guda biyu, mudafun ne, annahari zama mudafun ilai. Tunda ya zama to mudaf ne, shi sa aka goge masa wannan nun din. Asalin abin tarafaini, sai aka ce tarafai, tasniya ne, biyu ne, tarafai yadai na ce bal yadahu mabsuɗata ne, yada yadani hannaye biyu. To tunda an jingina shi ya zama mudafun, ya ce yada hu, sai aka cire na ɗin. Tabbat yada abi lahabi, sai aka cire da haka yadai, sai aka cire nun ɗin. La tuqaddimu baina yadai Allah, tunda ya zama mudafun sai aka cire nun ɗin, amma tasniya ne, abu biyu ne, ka gani?
Saboda wa aqimis salata, kuma ka tsaye da sallah. Ɗarafai, gefe guda biyu, annahari, na wuni, gefe guda biyu na wuni. Wuni yana da gefe guda biyu, ka tsaye da sallah a kowanne gefe. Ina gefen farko yake, kuma ina gefe na biyu? Gefe na farko shine yaushe wuni yake farawa. Wuni shine annahar, domin tarafai annahari ya ce. To me annahari? Sai mu dawo Shamsi, sura ta wato 91, ayar farko ya ce:
والشمس وضحاها.
Da kuma rana da kuma hantsinta, haskenta na hantsi. Aha.
والقمر إذا تلاها.
Da kuma wata yayin da ya biyo ta, ya bi ta ita ranar. Aha.
والنهار إذا جلاها.
Wannan hari, wa aqimis salata tarafayin. To in kana son ka gane annahari, sai ce wannan hari da kuma shi wuni, yinin. Ya ake gane shi wannan hari da yini? Iza, idan, jallaha, ya haskaku da ita, ita rana. Mutukar rana ta haska, ka shigo wuni. Wallaili, sura ta gabanta, sura ta 92, ita kuma ta ce wallaili iza yaghsha.
والليل إذا يغشى.
Aha.
والنهار إذا جلاها.
Wannan za ta jalla.
والنهار إذا تجلى.
Iri ɗaya dai. Wallaili iza yaghsha, dare in ya lulluɓe. Kaje da ake gane shi in ya lulluɓe. Wannan hari shi kuma wuni fa, iza tajalla, in hasken rana ya zo. Kenan hasken rana, rana ta fito shine alamar an shiga wuni. Da rana ta fito yanzu ba a gefen wuni kake ba, a cikin wuni kake. To kafin ta fito kuma dare ne? A'a. Yaushe dare yake karewa? In alfijir ya keto. Shi sa da azumi aka ce mu ci mu sha da daddare, sai aka ce har alfijir ya keto. Kenan da alfijir ya keto dare ya ƙare. Alfijir ya keto dare ya tafi, amma wuni bai shigo ba saboda rana bata fito ba. To wannan datsin daga fitowar alfijir zuwa lokacin da rana ta fito gefe ne na wuni. Dab kake da shiga wuni amma baka shiga ba tukun, kana gefe. Eh, kamar boda ce can Najeriya da Nijar.
Gaskiya ne wannan.
Nan Magama. Baka shigo ba. Ka fita daga can baka shigo nan ba. Ka fito daga dare amma baka shigo kuma cikin wuni ba. To wannan gefe ne, ɗarfu ne. To rana na fitowa ka shiga cikin wuni, annahar. Ka tafi, ka tafi can da ka je ƙarshe sai rana ta faɗi ta yi gurubi. Ta ɓuya ba ita yanzu. Amma akwai ragowar hasken ta kuma. Amma ta ɓuya ba ita. Kaga ba rana yanzu, ka fita daga ina? Annahar, daga wuni. Amma baka shigo dare ba, saboda dare, wallaili iza me yaghsha. Dare sai ya lulluɓe gaba ɗaya. Wallaili iza yaghshaha, sai ya lulluɓe ta gaba ɗaya ba hasken rana. Sannan dare yayi. Wa ayatul lahum al-lailu naslakhu minhu an-nahar fa iza hum muzlimun. Sai an shiga cikin duhu dare yayi. To amma lokacin da rana ta faɗi, ka fita daga wuni, annahar. Amma kuma kafin can a jima dare ya lulluɓe, ɗan tsakanin da ke tsakanin faɗuwar rana da shigowar dare ya lulluɓe, shi ma irin wancan ne. Boda ce, ka fita daga wuni amma baka shiga kuma cikin dare ba. Shi ma gefe ne na wuni. Wancan gefe na farko, wannan gefe kuma na biyu ko gefe na ƙarshe, tunda gefen dama guda biyu ne. Sai Allah ce to kuma ka tsayar da sallah a gefe guda biyu na wuni. Da can alfijir ya keto kafin rana ta fito, lokaci na farko kenan, gefe na farko. Na biyu kuma rana ta faɗi amma duhun dare bai shigo ba, gefe na biyu kenan. Iri ɗaya ne lokuta. Nan akwai ɗan haske-haske, akwai duhu-duhu. Can ma akwai haske-haske, akwai duhu-duhu. Bambancin su kawai, can na farko za a yi canjin aiki ne, dare zai tafi, wuni zai shigo. Nan kuma wunin ne zai tafi, dare zai shigo.
Shine ɗarafai annahari. Sai kuma ya ce wa da kuma, wa da kuma ɗauri ba ne, zu la fan, ba zul fa ba ne. Liyuqarribuna ila Allahi zulfa ba shi ba ne, zula fan. Wato da wani yanki na kusa ne, amma wannan zulafan, wannan kusancin menene? Zuwa zulafan minan laili. Min menene? Min me? Min daga ciki, minan laili, daga cikin dare. Allah ya ce minkum man yuridu duniya wa minkum man yuridu al-akhirah. Menene ma'anar minkum? Daga cikin ku, ba wajen ku ba ne, cikin ku ne. Daga cikin ku, a cikin ku aka ɗebo. Minkum, daga cikin ku. Ba irin ta minan lahi bace, daga Allah. Min at-tab'id, wani ɓangare, wani ba'adi ne na. Minal mu'minina rijalun, daga cikin masu imani akwai wasu mazaje waɗanda suke kaza, suke kaza, suke kaza. Wani sashe ne, wani ɓangare ne cikin. Shine wa zulafan, wani yanki ne, minan laili, daga cikin dare ne, ba a cikin wuni ba ne, ba a cikin gefen wuni na farko ba ne, ba a cikin gefen wuni na biyu ba ne. Minan laili, daga cikin dare ne. Kaga lokuta ne guda uku a wannan aya. Tarafai annahari, gefe guda biyu na wuni. Gefen farko ɗaya kenan, gefe na biyu.
To, shi malamin da ya fassara muna ce yayi kama zulfan minan laili na shi ɗaya ne, yana gwada mana shi ɗaya ne na kusan dare.
Kamar azahar da la'asar.
Yawwa.
Wanda suka duba azahar da la'asar.
Salam.
Ya ce zulfan minan laili kusanci zuwa ga
Salam. Ina magana ne ni akan Malam Yahaya kai na abin da shi ke faɗa mana. Ba ina magana akan Malam Jafar ko kuma wasu saura ba. Akwai su ababai da dama. Ai na san abin ne nika tambaya don in ƙara gane abin haka yake.
Madalla. Kenan abin da muke so mu gane, shi wannan malamin da ya faɗi haka, ɗarafai annahari, gefe guda biyu na wuni, ya ce asuba ce da kuma magariba? Eh?
Akan fasara.
To kuma su ɗin wa zulafan minan laili yana ƙarfafa su. Kenan wa zulafan minan laili shine ɗarfain nahari ko? Zulafan minan laili shine ɗarfain nahari.
Dan dai ya jawo mana lokutan wai su dai ne na kusan dare.
To kaga inda muke samun matsala kenan da malamanmu. Bara fai, kaga wannan fai ya ɗin nan ita ke nuna gefen guda nawa ne. Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min sulu sai biyu ne, sulusi guda biyu, ɗaya cikin uku da ya san me yake faru. Ka gane? Wani kuma yunwa yake ji, sai ya fara ganin mutane biyu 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 biyu.
Malami, muna son a ƙara mana.
Misalin magagi, wani ne da mota shi ta dame shi da ba tana ta ba shi wahala. Yanzu yana zaune ya ɗauko kullu yana alwala, sai ya ga karen mota ɗauke da wani ƙarfe ta kashe. Ko dai lahiya kawai sai ɗauko kullu ya jefa cikin aljihun babban riga, ruwa na zuwa miƙe.
Kaga ya zama ya ɗimauce, ya fitar ga ya ce.
Rashin lahiya ma ita na sa magagi.
Eh, ƙwarai. Kamar typhoid.
Duka hakan ne.
Masara ta yi ƙarfi.
Eh.
Mutum yana hita daga
Kai ta surutu wanda ba
Labari sai a ce yanzu sai ba mutum labari.
Malami, muna son a ƙara mana bayani bisa ga dangane da siraɗi, inda aka zanta wa in minkum illa waridaha, da na ƙwarai da lala duk sai sun bi hanya ta, muna son a ƙara.
A ba inda Allah ya ce da na ƙwarai da kowa sai ya bi. Wa in minkum, babu daga cikin ku, illa wariduha, sai ya shiga cikin wuta. To minkum, daga cikin ku, ku zuwa da musulmai ake ko da mutane? A'a. Sai ka fara daga aya ta can sama. Aya ta can sama ta yi fa wa rabbika lanahshurannahum Washayaɗina. Zancen 'yan wuta ake dama, mutanen banza. Awalam yaral insan, ba ka gani shi mutum wanda yake cewa shi bai yadda ma za a tashi alƙiyama ba. Mai gardama da Allah yake ganin Allah ba zai tashi alƙiyama ba. To irinsu ne Allah yake faɗi, yake cewa to ai ce ma summa nunajjil lazina taqaw, za mu tsallakar da masu tsoron Allah, wa nazaru zalimina fiha jisiya, za mu bar azzalimai a cikin wutar a gurfane. Shine yake zancen su azzaliman. Wa in minkum, babu wani daga cikin ku illa wariduha, sai ya shige ta. Shi ko in ka shige ta ba za ka fita ba. Shi ko mutumin kirki ba wai ya shiga ba ma, ba zai ganta ba. Ba wai ba zai ganta ba, ba zai ji ta ba ma. Innal lazina, waɗanda sabaqat lahum minnal husna, kalma kyakkyawa ta riga ta je gurinsu daga gare mu, sai ce ulaika anha mubaduna, su za a nesanta su ga barin wuta, saboda la yasma'una hasisaha, ba za su ji motsin wutar ba, motsin ba su ji ba, za su ganta ba, suna can nesa, ba me ya haɗa su da wuta? A ce sai ka shiga wuta, in ka shiga wuta ba za ka fita ba.
Me jam'i taksir na insan?
Anasi.
Al-insan.
Anasi. Takasir. Anasi wa anasi ya kasira.
To insu me mufradin shi?
Insu a bai da mufradi. Insu.
Insu.
Insu ai shi mufradi ne.
Insu ba jam'i taksir ba ne. Annasu.
Annasu jam'i ne, takasir ne shi.
To mufradi ne.
Shi ne al-insan.
To me ya za mu fassara annasu da al-insu?
Annasu jam'i ne.
Ya ayyuhan nasu.
Kamar inda yanga, inda Allah ya ce ya ayyuhan nasu.
Yanda aka ce. Waye al-kafiru? Mufradi ne ko me?
Al-kafiru. Mufradi.
Kafiru ne ba.
Jam'i taksir ne.
To kuffaru.
Jam'i taksir ne.
Kuffaru shine jam'i taksir. Kafiru ne jam'i muzakkar salim.
Yes. Ban ƙare ba. Kamar da inda ya ce ya ayyuhan nasu. Sai ce kamar wani wuri zaka ga annasu kamar suna ɗaukan mutanen banza ne ko kuma nasu dukkan yanga mutanen duniya ne gaba ɗaya.
To kawo su mana, kawo ayan.
A kamar ina son in san kamar nasu duka mutane ne gaba ɗaya.
Duk karanta, dukkan ka kawo kowace za ka kawo ka ji. Jan hankalinsa ake su annasu su bauta wa Allah. Duk inda ka ji bautar Allah ake gaya musu su. Saboda al'insanu ne suka haɗu da al'insanu da al'insanu suka zama nasu.
To yanzu ya ce ya ayyuhan nasu i'budu rabbakum, kamar jan hankalinsu ne ake.
Ƙwarai kuwa.
Da ya ce ya ayyuhan wala amla'anna jahannama minal jinnati, sai ce wan nasu ajma'in.
Su ne annasu, su ne waɗancan da aka ce ku bautawa.
To a wani wuri sai Annabi Ibrahim ya ce, yanga inda Annabi Yusuf ya ce, inni taraktu millata qaumin la yu'minuna billahi. Da a gaba ya ce, wattaba'tu millata aba'i Ibrahima wa Ishaqa. Ma kana lana an na'buda, an nushrika billahi shay'a. Sai a gaba sai ce,
zalika min fadlillahi alaina wa ala nas.
Walakinna aksaran nasi.
Kaka su ya fito fili.
Aksara ya nuna kenan akwai kalilan daga cikin su.
A'a. Zalika min fadlillahi. Da kenan.
Wannan shine fifikon da Allah ya akan mu.
Alaina akan Musu Annabi Yusuf ko?
mu. Da Ibrahim da Ishaq.
Sai kuma ya ce wa alan nasi.
Walakinna aksaran nasi.
A'a. Kan kaje zalika min fadlillahi alaina tuku. Wa alan nasi.
Sai dai
Falalar yayi mana kuma ya wasu ma al'insu din su annasu. Sai ce walakinna aksaran nasi la ya'lamuna. Sai dai mafiya yawan su annasu ba su sani ba, kaɗan daga cikin annasu sun san hakan amma ba su bi.
Sun ƙi gamewa ne.
Sun ƙi bi.
A gamewa yake so.
Kamar in an ya ce aksar nasu kenan su ba su sani ba, kenan ya nuna kaɗan sun sani.
Ƙwarai kuwa.
Kenan sun
Ai ba rashin sani ne yasa ka zama al'insanu ba. Al'insanu ya sani ya manta da shi, ya manta da dokar, ya watsi da ita. Al'insanu ya sani ya watsi da ita. Ai ma'ana al'insanu daga nasiya ai ya manta.
Kenan mu fassara insanu da mu jam'in mutanen duniya ba daidai ba ne.
Kamar ya?
Kamar a ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutanen duniya.
Ba daidai ba ne, ba daidai ba.
In za a ce mutanen duniya sai a ce ya bani Adam.
Bani Adam, ka ji magana. Da mai kyau da mara kyau.
To mallam, game da wani rashin lahiyan da ke wanda abu na zahiri hakan ga. Ana ganin shi ga mutum, za ga mutum a wani lokaci ya fita hayyacin kanshi, har yana wani ɗan surutai hakan ga. Surutun da yake yi sai ka ga kamar ba cikin hankalin shi ne yake wannan maganar ba.
Cire kamar ɗin. Cire kamar ɗin.
Da ka ji maganar ka san ba cikin hankalin shi ke
Shi ne ce, ka ce wai kamar ba cikin hankali ba.
Da na ce ɗin.
Hudda kamar ɗin.
Da ka ji maganar shi, ka san ba cikin hankalin shi ke.
ka san ba
Sai wannan abin idan muka bi a gargajiyance sai aka ce aljani ne da shi.
Ku tafi Ku tafi likita kawai mata.
Kamar wannan rashin lahiyan
Ku tafi likita.
Za a zo likita wani wanga, des fois wanga, wani bi sai ga kuma a ce ba rashin lahiyan likita Sai a koma
ba. Ba gaskiya ba ne, sai dai likitan ba su ƙware ba. Ku nemi likita psychiatric, wanda masanin ƙwaƙwalwa. Zai gaya muku.
Ba Ba aljani na shiga ba, shi abin da
Psychiatric. Psychologue.
Za ka ga wani bi mutum shi na irin abin sai shi na bara kissa kamar ya je wani wuri ne sai ya haɗu da wani mutum ya yi ma wani mutum wulaƙanci sai ce mai za ka gani. Shi na sai ce yanga sai ka ga mutum ya shiga cikin irin wannan ruɗani haka.
Shi kuma saboda ya tsorata sai tsoron ya shige mai.
Ku tafi gurin wanda suka san ƙwaƙwalwa za su gaya muku ga dalilin.
Wani ba wani za ka gan shi ba.
To ina zuwa, idan kawai mutum ya ce wai je ka za ka gani, to me kenan? In akwai irin wannan mutanen ya ba ya annabi bai ce da kafiran Makka za ku gani ba, ya gudu suna neman su kashe shi. Ya ce za ku gani ban kawai. In akwai mutumin da za a ba shi wannan ikon na ya ce za ka gani ka je ka lalace, ai ya kamata duk annabawa an ba su wannan. In ka zo za ka kashe su ce za ka gani.
Ai wannan abu ya zama mugunta, annabi ba zai yi ba.
Ya ba mugunta? Ba kariyan kai ba ne? Da kake ɗaukar takobi in za, da da aka je aka samo ganima, ba kashe ma mutum kai ba?
Ƙwarai ku da makami ka zo.
Tura ka aka yi. Shi wannan mutum ya kamar mutum na ɗauki karan kansa.
Malam, ƙarshe Nuhu ya yi da mutanen shi.
To.
Abinda Nuhu ya yi
La tazar alal ardi minal kafirin dayyara.
Kaga ai ba ma.
Yawa.
Kamar cikin bayanin da wancan ba Allah ya. An sha iwa ga matsala ta zo sai a kai mutum likita su ɗaya kwantaral sai ce matsalar na a kai wurin malamai. Wani abin mamaki, in za a yi ma mutumin nan karatun Alƙur'ani, in yana jin karatun Alƙur'ani, zai fara kuwa. Ce nina, aljani na shiga ciki, nina. Wannan abu yana daga cikin abin da ga ba mutum mamaki a duniya. Wanda su malaman da suke wannan aiki sun gaskanta da cewa aljani ne. In mutum za ka saurara ba kai ilimi kan haka ba, kai ma za ka yi aljani ne. Saboda mutum sai da shi karatun Alƙur'ani sannan ya fara ƙara. In suka samu rashin sa'a aka yi mutum karatu ya ƙi kuwan nan, sai a ce to wanga shaiɗanin aljanna sai dai an ga wanda za a yi.
Ko turaren, akwai wani turaren da ake sa za ka ga mutum kamar an cire mutum sai ya fara.
Mata ne. In suna jarabawa, in ba su son jarabawa kawai sai su yi. Da sun ga malamin zai shigo su yi.
A suna yi haka nan ma. Eh, 'yan makaranta.
Eh, a haka ne.
Ni abin da nake so in tambaya, shi su wannan aljannu su, me yasa ba su kama 'yan jardin d'enfants?
'Yan yara.
Su ringa wannan zuriya.
A shi akwai wannan na yara mata.
Za mu kai ƙarfe 2.
Ko da yake zai yi ta ne saboda
mata wanda sun ka tashi.
Sai balagaggi.
Ka kula da agogon 2 za mu tashi insha Allah.
cikin mota.
A 2 za, ai gashi nan ina ganin ƙarfe 1:30 ya kusa. Yanzu muna da ƙarfe 2, ai yanzu kula duk to ga wancan Tambayar
Akwai ba ta yawa.
A ba ta gobe sai wani.
Allah ya ikon shayi.
Rannan mun tafi kasuwar ƙauye. A cikin motar da muke, sai an ka taro wata magana. Da yake dama na san akwai bambanci na abubuwa da dama. Ban saurin sa baki na cikin wannan abubuwa. Sai aka tambaye ni yaya. Kamar cikin tahiyar duniya ana tahiya, ana tahiya, wani yakan iya samun akasi. Sai ya samu yaro wanda yake kafin ya yi aure ya samu wannan yaron. To ana nan, ana nan, ana nan, ana tahiya tiryan tiryan, sai shi mahaifin yaron yana da ɗiya can da mata nashi. Sai shi mahaifin yaron ya yi wafati, ya rasu.
Wajen rabon gado sai aka ce shi wannan ɗan nashi wancan bai da gado. Bai gadon shi. Aka ce bai da gado ne wannan kwata-kwata bai da gadon shi.
Tunda ɗan zina ne.
Tunda ɗan zina ne. Shi ne muke son malam ɗan ƙara haske dangance da wannan abu.
Dama mabiya hadisai ne suka ce ɗan zina bai gado.